Yau ne za a karkar wasa na biyu a zagayen 'yan 16 a Champions League wanda za a yi ta taburza huɗu. PSV za ta Arsenal a Emirates, Aston Villa da Club Brugge, Lille da Borussia Dortmund, da wasan hamayya na 'yan birnin Madrid, wato tsakanin Atletico da Real. Tuni kafan Arsenal ɗaya ta kai zagayen quarter final bayan ta dai ta ragargaza PSV da ci 7-1 a Netherlands. Wasan da zai ɗan karan zafi shine tsakanin Atletico Madrid da Real Madrid. A wasan farko an doke Atletico da ci 2-1.
Suna Hafiz, magoyan bayan Atletico Madrid. Kowa gida sarki ne. Idan muke gida yau, ina ganin sha Allah za mu buji buji da Real Madrid, saboda gani ga wani ya shiga tsoron Allah. Wasan da ka buga jiya ka kowa da kowa ya gani kuma kowa ya mamaki. To insha Allah muna sa ran mu ma haka za mu fita gidan nan Allah yarda.
Suna na Sunusu Kanuti, cikakken supporter ɗin Real Madrid. Yanda na ba ma 'yan adawa kunya a first leg, haka second leg ma zan gama wasa na Allah ya tun daga first sabon Allah yadda. Kuma mun saba insha Allahu, mu dama mu wannan kofi insha Allahu namu ne. Haka ana ganin mu tangal tangal a hakan Allah yadda. 'Yan adawa sai dai su kasa bacci.
A wani labarin kuma, a jiya Barcelona ta zama ta farko da ta kai kwata final a Champions League bayan da ta doke Benfica da ci 3-1 a Spaniya, kuma ta kai Bante da ci 4-1 gida da waje. Ita kuma Liverpool ta yi bankwana da gasar na zakarun Turai ta kakan nan bayan da Paris Saint-Germain ta yi waje da ita a bugun fenariti da ci 4-1. Shi kuwa Harry Kane ya kafa tarihi a Champions League yayin da Bayern Munich ta cire Bayer Leverkusen da ci 2 babu ko ɗaya a jiya. Ta kai kwata final da ɗura 5 babu ko ɗaya gida da waje kenan. Kane ne ya ci ƙwallon farko kuma na 10 a Champions League a bana. Ya zama ɗan Ingila na biyu da ya zira ƙwallo 50 ko fiye da haka a gasan zakarin Turai, bayan David Beckham da ya ci 16 ya bada 36 aka zura a raga. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.